Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 13. Mai gadi ya amsa da to, to yallaɓai, a dawo lafiya. Motar shi ya shiga bar gidan don zuwa ya ɗauko Amir. Ƙarfe 5 daidai na yamma, motar Barista Adam ta faka a harabar gidan Alhaji Baba. Fitowa ya daga cikin motar sai zuba ƙamshi yake yi. Ya ci kwalliya cikin ɗanyar shadda ash colour, sai maiƙo take yi. Gaskiya Barista Adam ma ya haɗu over. Baki ne dogo kyakkyawan gaske mai siffar rikakkun maza. Kallo ɗaya za ka san amma abocin ibada ne saboda da fuskar shi ke cike da kamala da haiba na hasken musulunci. Mai gadi ya mai iso gurin Daddy. Daddy dama ya riga ya san da zuwan shi, don kuma ya san ba wurin shi ya zo ba, gurin Zara ne. Da haka ya ba da umarnin a kai shi sitting room. A kuma je a gaya wa Momi bakon Zara ya zo. Haka ko aka yi. Momi dama ta riga ta san zancen. Dan jiya Daddy ya faɗa mata komai, ita ma ta yi na'am da shi. Ganin yadda mijin nata ya yi na'am da 100%. Ta san ba zai yi na'am da abin da zai cutar da ɗiyar wani ba ma balle ɗiyar shi. Wayarta ta laluba ta kira Zara, ta ce ta same ta a falonta yanzu yanzun nan. Zaune suke dama suna karatun Alƙur'ani da suke yi duk bayan sallar la'asar. Ranar da malam ɗinsu ba zai zo ba, dama haka suke yi, su biya ma junansu. Dogon hijabi ne har ƙasa a jikinta irin mai ɗan kwalin nan. Miƙewa ta ce ma Amira tana zuwa, Momi na kiranta. A falo ta samu Momi, zama ta yi a gabanta, ta ce, "Momi, gani." Kallonta Momi ta yi kafin ta ce, "Kin yi baƙo, yana sitting room ɗin Daddy. Ɗauki ruwa da lemu ki kai mashi, daga nan kuma ki saurari me ya kawo shi gare ki." Cikin ɗan mamaki ta ce, "Momi, baƙo kuma? Ni fa ban ba kowa izinin zuwa gidanmu ba." Ita a tunaninta wannan lecturer ɗin ne da ya dame ta a school. Momi ta ce, "To tunda ya riga ya zo sai ki je ki gani ko?" Amsawa ta yi da to Momi, sannan ta fice. Kicin ta fara biyawa ta ɗauki abin da Momi ta umarce ta, sannan ta nufi hanyar sitting room ɗin. Da sallama ta shiga falon, yana zaune ya ƙura wa ƙofar shigowa ido. Jira kawai yake yi ya ga ta inda za ta ɓullo. Yarinyar da tun gani na farko har yau ya kasa cire ta a zuciyarsa daidai da minti ɗaya. Amsa mata sallamar ya shigowa ta cikin natsuwarta. Gaban shi ta nufa ta ajiye tiran hannunta, sannan ta koma baya ta nemi kujera ta zauna. Sai sannan ta ɗago kai ta kalle shi, ji ce gabanta ya yanke ya faɗi. Da sauri ta ɗage kai daga kallonsa don ya yi mata kwarjini sosai. Gani take yi kamar ma ta san fuskar shi, amma kuma ta manta inda ta san shi. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Ina yini?" Ta ja bakinta ta yi shiru. Tunda ta shigo yake binta da kallo, sai yanzu ya tabbatar ashe ranar ma kallon tsoro ya mata. Yanzu ne yake ƙare mata kallo mai sunan kallo. Cikin kulawa da mai da dukkanin hankalin shi gare ta, ya amsa mata da, "Ina gajiya Fadima, ya gida, ya makaranta?" Ta amsa da lafiya ƙalau. Shiru suka yi dukkanin sosai, can ya katse shirin da cewa, "Na san kin manta ni ko?" Ɗagowa ta ta ƙara kallon sa a karo na biyu. Still bata tana shin ba. Murmushi yayi ya ce, "Dama na san ni kaɗai nake kiɗa na da rawana." A karo na biyu ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ban gane ka ba, amma kuma kamar na taɓa ganin fuskar ka a wani wajen." Cikin jin daɗi ya ce, "Well, hakan ma na gode, tunda kin tuna kamar kin san ni. Na ji daɗi kuma na gode. Amma kin ga ni tun gani na da ke na farko, ko daidai da sakan ɗaya ban ƙara manta ki a cikin zuciyata ba. Ni ne abokin Abban Hanifa, nan da muka haɗu a gidan kwanaki kika kawo min ruwa." Cikin mamaki ta ɗago ta ce, "Oh, sai yanzu na gane ka. Dan Allah ka yi haƙuri, ban gane ka ba ne da farko. Ya hanya, ya iyalai?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, sun ce ma na gaida ki." Ta ce, "Ai ko na gode, ina amsawa." Dan shiru suka yi kowa da saƙe-saƙen da yake yi cikin ransa. Can dai Barista Adam ya katse shirin ta hanyar cewa, "A gaskiya Fadima, wani magana ne mai muhimmanci ya kawo ni gare ki. Fatan za ki bani aron hankalinki kuma ki saurare ni da kunnen basira. A gaskiya tun ranar da na fara ganin ki kika yi awon gaba da tunanina. Na koma gida na kasa samun nutsuwa a zuciyata. Ƙaunar ki ta yi min kamun farar ɗaya, ban samu kwanciyar hankali ba har sai da na dangana da mahaifinki. Yayi na'am da ni kuma shine ya bani damar na zo gare ki, na nemi yardarki da soyayyarki. Ina fatan za ki tausaya min ki karɓe ni da hannu bibbiyu a matsayin mijin aurenki." Sun koyar da kanta ƙasa ta tun da ya fara magana ta kasa ƙara ɗagowa ta kalle shi. Wani bala'in kunyar shi ne ya lulluɓe ta. Kallon ta ya ganin ba ta da niyyar cewa wani abu yasa ya ci gaba da cewa, "Ni dai sunana Adamu Aliyu Badegi. Ni mutumin Bidda ne kuma ƙabilar Nufawa. Na san kin ji hakan a muryata ko?" Ya karkare maganar yana murmushi. Ƙara yin ƙasa ta da kanta, ji gaba ya yi da cewa, "Ina da matata ɗaya Maryama da yara huɗu. Ni lauya ne mai zaman kansa. Bayan waɗannan ki faɗi duk wani abin da kike son sani game da ni sai na faɗa maki." Shiru dai ba amsa, ƙara zama ya kusan na 20 minutes yana zayyano mata kalaman soyayya wanda shi karan kansa bai san ta yaya aka yi suke fitowa daga bakinsa ba. Ganin dai ba za ta ce komai ba yasa ya ce mata zai koma, amma ta je ta yi shawara da zuciyarta. Zai kira ta a waya anjima in ya isa gida, amma dan Allah ta yanke shawara mai kyau. Da haka suka yi sallama bayan ajiye mata 'yan dubu-dubu guda 20 ya ce ta saka a kati. Sai da ta ji tashin motarsa sannan ta iya fitowa daga falon.
Cikin sauri ta ƙarasa sashen su. Dr. Bash har wajen aikin Amir ya je ya ɗauke shi. Suka nufi gidan Aslam har lokacin Zee bata dawo ba. Shiga cikin gidan suka yi, ba kowa falon upstairs suka haura, duka sauran ɗakunan a buɗe suke har da na Zee. Ɗaki ɗayan da suka gani a rufe suka shiga. Knocking shiru ba amsa. Daidai wannan lokacin Aslam ya gama sheƙa aman shi a nan kan gadon. Don kuwa zuwa yanzu ko tashi ma matuƙar wuya yake bashi. Daga gaba ɗaya ya fice a hayyacinsa. Damuwa ta ma zuciyarsa mugun kamu. Jin ana knocking yasa ya kasa kunne sosai. Muryar Amir da na Dr. Bash ya ji suna magana. Miƙewa da ƙyar yana layi yana ganin jiri. Ya nufi ƙofar ya buɗe masu. Yana buɗe ƙofar ya faɗa jikin Amir da ya fi kusa da shi. Cikin gigicewa da tashin hankali suka shiga jijjiga shi, amma ina, da ƙyar yake buɗe ido yana limshewa. Kallon Dr. Bash Amir ya cikin tashin hankali ya ce, "Doctor, please do something." Bash ya ce, "Mu je asibiti da shi kawai. Shi zai fi, kaga nan ba wani kayan aiki a nan." Cikin abin da bai fi minti 20 ba suka isa asibitin da Dr. Bash ke aiki. Ganin su tare da Dakta ya sanya cikin gaggawa aka kawo keken tura marasa lafiya aka shiga da shi ciki. Direct emergency aka yi da shi. Dr. Bash ne ya shiga duba shi tare da wasu abokan aikin shi har guda biyu. Amir kuma ya je buɗe mai fayil na asibitin. Kusan awa ɗaya suka kwashe a kan shi kafin su gano takamaiman me ke damunsa. Ruwa aka ɗaura mai da allurar bacci mai masu ƙarfin tsiya. Lokacin da su Dr. Bash suka fito, Amir tuni har ya kira gida ya faɗa ma Mami. Da Abba da Hajiya Mama tuni har sun iso. Mami ne da ta nufi Dr. Bash ta ce, "Dr. Bashir, ya yake ciki? Ina my son, a wani hali yake ciki?" Dr. Bash ya ce, "Da sauƙi Mami, mun samu mun shawo kan matsalar, yanzu yana bacci. Mun mishi alluran bacci ma, zai ɗan jima yana bacci kafin ya farka. Ta haka ne zuciyar shi da ƙwaƙwalwar shi za su huta." Daidai lokacin Daddy da Momi da Kamal suka ƙaraso. Daddy ya ce, "Bashir, me ke damunsa?" Dr. Bash ya ce, "Daddy, mu je ofis sai na maka bayani." Ofis suka ranka kusan gaba ɗayansu. Zama wasu suka yi, wasu na tsaye. Ɗaukar fayil ɗin shi ya yi rubuce-rubuce. Kallon su ya cike da tausayawa ganin dukkaninsu yadda suka shiga damuwa. Ya ce, "A gaskiya akwai matsala. Aslam ya ɗauki damuwa saka a zuciyarsa kuma baya barin ƙwaƙwalwar shi ya huta saboda tunani. Ga rashin bacci, ga rashin cin abinci. Ulcer shi ya yi mummunan tashi, sannan tunanin da damuwar da ya sa a rai yana barazana ga zuciyar shi. Idan ba dan Allah ya taimaka ba, da ya ci gaba da zama a haka tsawon kwanaki 3, komai ma zai iya faruwa da shi, ciki har da bugawar zuciyarsa ko kuma mu rasa shi ma gaba ɗaya." Tsit ɗakin yayi, kowa da irin abin da yake sakawa a ransa. Dukansu ba sa buƙatar sanin abin da ya jefa shi a cikin wannan halin, saboda abu ne da yake bayyane, kowa ya riga ya sani. Mami ce ta fashe da kuka tana maimaita "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Momi ma duk iya dauriyarta da kawaicinta sai da ta share hawaye a fakaice. Dr. Bash ne ya shiga kwantar masa da hankali. Matsayin shi na likita, duk da shi ma cikin tsananin damuwar yake. Sai da komai ya natsa ne Mami ke tambayar ina Zainab. Na Amina sanar masa abin da mai gadi ya faɗa musu na cewa ta fita tun safe, gashi har dare bata dawo ba. Daidai lokacin Zina tare da Bibalo fitowa ma kenan daga Lebo Kutigi ana wani biki. Ba dangin iya ba na baba. Bibalo ta ja ta suka tafi. Zama suka yi suma cikin 'yan bikin suka saje. Dangin ango za su zata ma dangin amarya ne, su ma dangin amarya kuma su zata dangin ango ne su. Haka suka shiga fili suka sha rawa har sun fi wasu dangin ma'auratan zaƙewa. Bayan sun fito da Zina jan su a mota za ta sauke Bibalo a gida kafin ita ma ta koma gida dan dare yayi. Ƙarfe 8 ake nema. Bibalo ta kalli Zee ta ce, "Ƙawata, kin ce min kina da aure amma baki taɓa nuna min mijinki ba ko da a hoto ne." Dariya Zee ta ce, "Abu mai sauƙi." Dalleliyar wayarta ta ɗauka ta nemo hotunan Aslam ta miƙa wa Bibalo. Bibalo na gani ta zazzaro ido waje. A zuciyarta tana furta, "Bantan ubanta, tabɗi jam, akwai bura uba kenan. Dama wannan tsalelen saurayin ne mijin Zee? Tabɗi jam, wannan shine irin mijin da ta daɗe tana mafarkin samun sa, wanda rashin samun irin shi ma ya hana ta zaman aure. Lallai da sake. Dole za ta san duk ƙulle-ƙullen da za ta yi ta ƙara Zee ta samu ta maye gurbinta a gidan Islam." Ganin ta yi shiru ne yasa Zee ta ce, "Ya dai na ga kin yi shiru, ko kin san shi?" Cikin murmushin yaƙi ta ce, "Wallahi ban taɓa ganin shi ba ma sai yau. Gaskiya ƙawata kin yi dace da miji kyakkyawan gaske, ga kuɗi. Masha Allah, irin mijin Nobel. Mu ma Allah ya sa mu a danshin ku." Cikin jin daɗi Zee ta ce, "Amin amin ƙawata." Nan ta ce gaya mata wasu sirrukan Aslam ɗin. Ita kuma Bibalo sai bugun cikinta take yi tana naɗar abin da za ta naɗa. Kafin su rabu sai da ta gama sanin abin da take neman sani fak akan Aslam. Dan Bibalo akwai shegen wayo. Ita kuma Zee ba wayo sai shegen sai iya shege. Ƙarfe 9 daidai suka iso gida, tun kan ta yi fakin ne mai gadi yake ya tare ta da mummunan labari. Nan take hankalinta ya tashi don duk iya shegenta tana matuƙar ƙaunar Aslam. Take ta ɗauki hanyar zuwa asibitin.
Ko da Zee ta isa asibitin, duk su mami sun riga ma sun wuce, sai mami kawai aka bari da za ta kwana da shi. Da tambaya ta gane ɗakin da aka kwantar da shi. Tana shiga ta tarar da momi zaune a kujera da ke gefen gadon. Carbi ne hannunta tana ja, sanye take da hijab ɗinta, da alama ma sallah ta, dan ga prayer mat nan a shimfiɗe a ɗakin. Wuri ta samu bakin gadon ta zauna, ta miƙa hannunta tana shafa fuskar Aslam. Gani ta duk ya koma mata wani iri, don kwana 2 ma nan da nan da ta gan shi sai da ta gama taɓe-taɓenta. Sannan ma ta ɗago ta kalli mami ta ce, "Sannu ma." Mami da mamakin ganin wanga irin rashin kunya na ya kashe ta. Ta ce, "Sannu dai, ai ke zan wa sannu." Cikin kowane kulla Zee ta ɗauke kanta daga kallon momi ta mayar kan Aslam. Nan ɗakin ya ɗauki shiru, ganin dare yayi ya sa mami miƙewa ta je ta kwanta a ɗaya gadon da ke ɗakin, ta juya musu baya. Sai dai tana yi tana taɓa farkawa ta duba ko Aslam ya farka, dan har lokacin bacci yake bai farka ba. Zee kam akan kujera ta kwana riƙe da hannun Aslam. A haka har gari ya waye, har lokacin Aslam bai farka ba. A can family house kuwa, mami ne ta shirya breakfast. Ta ba Batul, ta ce maza ta je Bello ya kai ta asibiti ta kai musu. Daga nan ta ba ta ga jikin Aslam ɗin. Har ɗakin wata nurses ta kai ta bayan ta yi tambaya. Shiga ta tarar da mami zaune kan bakin gado. Zee kuma akan kujera ta sa fuskar Aslam a gaba tana kallo. Gaida mami ta tana tambayar ta ya mai jikin. Mami ta ce, "Da sauƙi Batul, ya gida? Sai dai har yanzu bai farka ba." Batul ta ce, "Subhanallahi, to Allah ya sa dai lafiya." Mami ta ce, "Insha Allahu lafiya ƙalau. Alluran da suka mai ne yasa yana da ƙarfi sosai." Juyawa Batul ta kalli Zee ta ce, "Ina kwana?" Sai da ta ƙare mata kallon banza, ganin kamanninta da Aslam haka ya tabbatar mata ƙanwar shi ce, sannan ta amsa da lafiya a yatsine. Batul a kallon ɓata ta furta, "Kan uba." Haɗa ido suka yi da mami, mami ta girgiza mata kai alamar kar ta tanka. Kwafa ta yi, amma a zuciyarta ta ƙudiri aniyar daga yau ba ta ƙara gaida Zee in an yi duniya don ma'aiki. Kwandon abincin ta jawo ta ce, "Mami, ga abinci, bari na yi serving ɗinki." Haɗa ma mami tea ta yi ta zuba mata. Irish da ƙwai, ga kuma bread da butter. Godiya mami ta yi mata ta amsa ta fara ci. Zee na zaune duk kamshi ya gama cika mata ciki. Tana jira Batul ta gama zuba wa mami ta zo mata ita ma, don yunwa take ji. Amma ga mamakin ta sai ta ga Batul ta rufe kuloli ta koma ta zauna. Mami na lura da ita sarai ta gane abin da take jira, amma ta ki saka musu baki. Gara a bata da Batul ɗin, don dama an ce karen bana maganin shi ke maganin zoman bana. Batul da mami ɗan fira suka shiga yi jefi jefi, can kuma kamar an ce mami ta waiga ta hango Aslam na motsi da idanu alamar zai farka. Da sauri mami ta miƙe tsaye ta ce, "Alhamdulillahi, Batul ya farka." Ita ma zai sai lokacin ta lura, don kallon fuskar shi kawai take yi, amma hankalinta gaba ɗaya yana kan abincin da ke kula a rufe. Mami ta ce, "Batul, yi sauri ki kira Dr. Bashir." Da sauri Batul ta fice tambayar wata cleaner ta ofis ɗin Dr. Bashir. Nuna mata layin da ofis ɗin doktocin yake ta yi. Ta ce ta bi za ta ga ofis ɗin da aka rubuta Dr. Bashir, ta shiga nan ne. Da sauri ta ƙarasa ta duba, cikin sa'a kuwa ba kowane patient, don haka ta shiga. Har ta buɗe baki za ta fara gaishe shi, idanunsu ya sarƙe da na juna. Cikin kwalalo idanu cike da mamakin ganin mutumin ta a matsayin Dr. Bashir. Shi kuma wani irin farin ciki ne ya lulluɓe shi, nan take ya ji wani nishaɗi na shigar shi na ganin ta. Jiya daidai da sakan ɗaya ma tunaninta bai bar shi ba ya huta. Duk da halin da Aslam ke ciki bai hana shi kwana tunanin ta ba. Ɗaure fuska yayi kamar bai taɓa ganin ta ba. Tunawa da yayi wace ce Batul yanzu za ta zube mai fitsara. Cikin dakewa ce, "Madam, ya zaki shigo min ofis haka ba excuse? Sai ka ce zaki shiga toilet? Ai ko toilet ne na ga dai sai mutum yayi addu'a kafin ya shiga." Sai da ta fakaci idon shi ta watsa mai harara, sannan ta ce, "Patient ɗinka Aslam ya farka." Duk hararar hararen da take yana kallon ta ta gefen ido, amma jin abin da ta faɗa na cewa Aslam ya farka ya sa ya miƙe da sauri. Yana tattara kayan aikin shi ya wajen tarfa mai baya. Ko da suka isa ɗakin ma ya buɗe ido tangararas yana kallon kowa. Fita waje Dr. Bash ya ce su yi, sannan ya shiga duba shi. Alhamdulillah, abin da ake buƙata komai ya daidaita. Bugun zuciyar shi ya dawo normal, ƙwaƙwalwar tashi ma ya samu hutun da ake son ya samu. Sai dai rashin ƙarfin jiki da kuma ulcer, wanda waɗannan dama sai a hankali za su daidaita. Nurse Dr. Bash ya aika ya ce ta ce ma mami a haɗa ma Aslam tea ya sha don cikin shi ya warware kafin ya ci abinci ya sha magani. Mami cewa ta Batul ta je ta haɗa, dan shakkar cewa zai ta je ta yi take yi. Ganin tun sannan da ya haɗa su jiya har yanzu wani muhimmin magana ma bai sake haɗa su ba. Ɗakin ta shiga ta haɗa mai tea mai kauri yana tururi. Ta miƙa ma Dr. Bash wanda shi zai bashi. Cikin rashin sani wurin karɓar shayin hannunsu ya taɓi na juna. Da sauri ta saki kofin shayin ta shiga rufe hannu kamar wacce wuta ya lasar ma hannun ko kuma wutar lantarki ya ja. Allah ya kiyaye, Dr. Bash ya riƙe kofin da sauri da ba abin da zai hana shayin zubewa.
Murmushi Dr. Bash ya a zuciyar shi ya ce, lalle ma yarinyar nan dan hannu na taɓa nata take wannan yarfe yarfen. Zaki bayani ne yarinya. A fili kuma ya watsa mata rara ya ce, wai ke me yasa bakin abu a hankali ne, for God's sake? Murguɗa baki ce sannan ta fice daga ɗakin. Haka Aslam ya wuni a asibiti cikin kulawa. Kan dare jiki ya yi sauƙi, alhamdulillahi. Nan sosai mami take takura mai, yana cin abinci, yana shan magani. Kan kwabo sai gashi ma har yana zama da kansa. Dangi ana ta zuwa duba shi. Alhaji Baba dai bai zo ba. Dadi ma jin ya farka kuma jiki da sauƙi yasa bai koma ba. Dan har yanzu bai huce da rashin kunyar da ya ma mahaifinsa ranan nan ba. Momi ma kawaici ya hana ta komawa. Zai kam ganin har 12 ba wanda ya bata tayin abinci yasa ta fita wajen asibitin ta siya abinci ta ci. Da rana ma ko da aka mata ta yi ƙin ci ta yi, wai ita ta yi fushi. Yanda ba ta damuwa da lamarin su, haka ba wanda ya damu da ta ci ko bata ci ba. ‘Yan matan Momi ba su samu zuwa asibitin ba sai dare, ya Kamal ya kwashe su suka tafi. Suna shiga suka tarar da ya Amir da Dr. Bashir a ɗakin, sai kuma Zi da ke gefe tana chatting. Jin motsin shigowa ya sa Aslam ɗago kai ya kai duban shi ga ƙofa. Akan fuskar ta idanun shi suka sauka, ita ma kuma hakan ne ta kasance a gare ta. Da sauri suka ɗauke idanuwansu daga kan juna, tsohon miƙi ne ya tashi. Nan jiya zuciyar shi na bugawa da ƙarfi. Pat pat pat. Ƙarasowa suka yi cikin ɗakin, gaida shi suka shiga yi tare da tambayarsa ya jiki. Cikin jimla ne ya amsa musu da sauƙi. Hannu Kamal ya miƙa musu Amir da Bash suka gaisa. Zara ce ta dubi gefen Zi ta ce, "Ina wuni, Anti Zi?" Amira da Asma ma suka gaishe ta. Batul kam ɗauke kai ta kamar bata ganta ba, ta juya fuskar ta gefe tana taɓe baki. Tun shigowar su sai lokacin ta ɗago kai daga chatting ɗinta nan ganin su wane ne ma. Idanunta ne ya sauka akan Asma, ai ko ji ce zuciyarta ta yi baƙiƙƙirin, kishi ya motsa. Wani mugun kallon sama da ƙasa ta watsa masa kafin ta ja wani mugun tsakin da sai da ya jawo hankalin kowa na ɗakin kanta. Marsisi ya yi ta ɗauke idonta kallonta daga gare su ta ci gaba da chatting ɗinta. Jiki ba ƙwari suka nemi guri suka zazzauna. Amir ne ya tashi ya fita ya ce musu yana zuwa. Can harabar asibiti ya je ya nemi guri ya zauna. Wayar shi ya laluba ya danno lambar Amira da ya saving da baby. Suna zaune a ɗakin kiran ya shigo wayarta. Ganin ya Amir ne ke kira ya sa ta ɗaga cikin magana ƙasa-ƙasa yadda ko Asma da ke kusa da ita bata ji me take cewa ba, ta yi sallama. Magana suka yi na 'yan sakanni ta ajiye wayar tana murmushi. Minti 3 ta ƙara kafin ta miƙe ta ce, "Sisters, ina zuwa." Zara ta ce, "Sai ina?" Ta ce, "Nan waje." Ta fice da sauri nan kar su ƙara tambayar ta wani abin. Samun shi ta yi a inda ya mata kwatance, na saka zauna suka shiga firarsu na masoya da tsare-tsaren bikinsu hankali kwance. Kallo ɗaya zaka san waɗannan masoya ne da suke cike da tsantsar ƙaunar juna da shauƙin juna. A can cikin ɗakin kam, Aslam tun bayan kallo ɗayan da ya mata ya zame a hankali ya kwanta, zuciyar shi na bugawa. Kishi mai tsanani yana taso mai, ji yake yi kamar ya tashi ya shaƙe Kamal har sai ya daina numfashi. Zuciyar shi ce ta dinga tunzura shi, amma cikin ikon Allah ya shiga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamo ya lumshe ido kamar mai bacci, da haka har baccin gaske ya kwashe shi kasancewar ya sha magunguna masu ƙarfi. Fira aka shiga yi a ɗakin tsakanin Kamal da Dr. Bashir, sai jefi-jefi su Zahra na saka masa baki. Zijin sun dame ta ne yasa Zijin sun dame ta yasa ta miƙe tare da jan tsaki ta fice daga ɗakin. Hararar Batul ta raka ta da shi kafin ita ma ta ja nata tsakin. Dr. Bash da dama duk abin da yake yi hankalin shi na kanta. A zuciyar shi ya ce, yauwa dama na san ko kowa bai tanka ba, ai Hajiya Masifatu ta tanka. Ci gaba suka yi da hira, can Dr. Bash ya ce, subhanallahi, wallahi na manta akwai wani allura guda guda ɗaya da za a yi mai cikin dare. Gashi ba mu da shi a nan, sai an je pharmacy a waje an siyo. Kamal ya ce, ayya to kawo na siyo mana. Rubuta mashi sunan allurar ya miƙa mashi. Amsa ya miƙe har ya kai bakin ƙofa ya juyo kalli Asma. Ya ce, Asma ba rakiya? Cikin ɗan jin kunya ta watsa mashi hararar wasa tana murmushi. Hannu ya haɗe mata alamar roƙo ya fuskar tausayi. Sai da ta ja mai aji sannan ta miƙe ta bayan shi. Ɗakin ya rage daga Batul da Zara sai Dr. Bash sai Aslam da ke bacci. Dr. Bash ya dubi Zara ya ce, ƙanwata Zara, ya makaranta ya karatu? Cikin murmushi ta amsa da makaranta alhamdulillah. Karatu kuma akwai wuya ya Bashir. Bash ya murmushi ya ce, karatun ma balle irin namu sai mai ƙoƙari, kuma ke da gani ma za ki ƙoƙari. Gani yadda kike da natsuwa da hankali ba kamar wasu 'yan matan ba da za ki gansu kullum cikin guje-guje kamar 'yan nursery. Ɗagowa Batul ta da sauri ta kalle shi jin abin da take cewa. Ko ba a faɗa ba ta san da ita yake yi. Zara ko cikin jin daɗin yabon da aka mata ta ce, ni fa ya Bashir ba ni da wani ƙoƙari sai dai taimakon Allah kawai. Da ma Batul ka ce ita ce ma mai ƙoƙarin. Dan duk cikin mu ta fi mu ƙoƙari. Cikin sanya tsokani Batul ɗin ya ce, kai Zara, wannan shirmammiyar yarinyar da ganin ta ma ba za ta yi wani ƙoƙari ba. Irin su ne fa masu yin expo a class ɗin nan. Da ganin idonta ma na rashin kunya ta ƙware a iya expo.
Kan uba, ai ko dai ya taro masifa. Nan amma tun ɗazu daurewa kawai take yi, amma a cike take fam da shi kamar za ta fashe. Ai ko nan ta shiga zazzaga mai ruwan rashin kunya, tana yi tana murguɗa baki. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ai ko dai Dr. Bash mutuwar zaune yana kallon ta. Dan bakinta take masifa tana murguɗawa yake bi da kallo. Gaba ɗaya masifar ta burge shi yake yi. Abin na mishi daɗin kallo, yana saka shi nishaɗi. Sai da ta mai isar ta ta shiru, Zara kam